Azumin Ashura. To, an yi bayani a cikin lokacin huɗuba, amma a taƙaice azumin Ashura yana daga cikin azumi da ake na tatawwu'i. Ya tara falala biyu. Falalar farko, kasancewarsa a cikin watan Al-Muharram, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wani azumi ne yafi falala bayan azumin watan Ramadan, ya ce shahrullahi al-Muharram, azumin da aka yi a cikin watan Al-Muharram. To kuma Ashura a cikin Al-Muharram ake, kaga falala ta farko kenan. Falala ta biyu kuma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da sunnata a azumi a cikinsa, ya ce azuminsa, azumin wannan rana tana yafe zunuban shekarar da ta wuce. Ashura ita ce ranar 10 ga watan Al-Muharram, kuma hikimar yinta shine cewar godiya ga Allah akan cewa Allah ya tserar da Annabi Musa da Bani Isra'il daga Fir'auna, ya kuma nutsar da Fir'auna. Saboda haka rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ni'imarsa ga bayin Allah, ya kuma halakar da makiya Allah. Saboda haka shine asalin yinta, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yinta. To tana daga cikin azumin da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi suka yi tarayya da Yahudawa wajen azumtarta. Amma yanzu su Yahudawa ai ba sa azumtarta, sun daina, ba sa yi, sai dai biki. Ita ce suke yin Yom Kippur ko? Yom Kippur sunan abin nan, sunan bikin da suke yi. Amma a da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam azumi suke yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mu muka fi cancanta mai azumi, mu muka fi ku cancanta ga Annabi Musa da Annabi Musa. Saboda haka yayi azumi kuma yayi umarni da ayi azumin. To dan a saba musu sai ya ce in ya rayu a zuwa shekara mai zuwa zai yi azumin Tasu'a, zai yi azumin yawman qablahu. To yawman qablahu, rana kafin ita ce ranar 9 ga wata, ita ake ce ma at-Tasu'a. Akwai hadisin Ibn Abbas da ya zo da cewar a ku saba, khaliful yahud wa sumu yawman qablahu, aw a riwayar sai ta zo yawman qablahu aw ba'dahu. Wato ku saba mai Yahudawa, ku yi azumi rana ɗaya kafin Ashura ko rana ɗaya bayan Ashura. Saboda haka idan mutum ya yi ko Tasu'a da Ashura bisa wannan hadisin, ko Ashura da ranar 11 ga wata. To da yake wannan riwayar a cikin Musnadil Imam Ahmad ya zo da sigar yawman qablahu aw yawman ba'dahu, a wata nushar yawman qablahu wa yawman ba'dahu da wawu. To sai Ibn Rajab yake cewa azumin Ashura mataki uku ne. Mataki na farko shine kai Ashura ita kadai. Mataki na biyu, ka yi Ashura da Tasu'a ko Ashura da 11. Mataki na uku shine kai kwanakin guda uku, da Tasu'a da Ashura da hadiyata ashar, saboda wannan fuska da take cikin wannan riwaya. Saboda haka wannan shine abin da ya danganci Ashura, kuma mun ji falalarsa. To sannan tambaya ta biyu, bayani kan yadda ake cikon sallah ko ramuwar raka'a da kuma ramuwar sallah. To cikon sallah, to idan mutum ya zamanto masbuki, wannan mun yawan amsawa cewar wato akwai ra'ayoyi na malamai daban-daban, a ra'ayi guda uku, amma abin da muka zaɓa wanda muka ƙarfafa shi shine abin da yake a mazhabar Malik da mashhurin mazhabar Imam Ahmad, cewa albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal, shine ka gina a wajen ayyuka, wajen karatu kuma karama. An fahimta? Kai gini wajen aiki, kai ramuwa wajen karatu. Saboda haka idan ka zo ka samu a wato raka'a biyu na ƙarshe na sallar isha, to sai ka gina akan ayyuka. Raka'a biyu sai ka ɗauka su ne abinda ka samu raka'a farko da raka'a ta biyu. Saboda haka Sai in ka tashi sai ka gina akan cewar yanzu za ka yi raka'a ta uku ne. Raka'a ta uku ba a zama, wajen ayyuka haka za ka yi. Raka'a ta huɗu ana zama. To wajen ƙira'a kuma sai ka yi ramuwa. Kaga baka samu Fatiha da sura ba a bayyane. To in ka tashi sai ka rama wajen ayyuka kana gini, amma kuma wajen karatu kana ramuwa, sai ka rama da karanta Fatiha da sura a bayyane, a bayyane. Wannan shine mazhabar Malik, kuma shi aka ruwaito da isnadi ingantacce daga Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, shi ma da isnadi ingantacce, Ubaidullahi Ibn Umar an Nafi an Ibn Umar, kamar yadda ya zo a masail ɗin Abdallah na Imam Ahmad. Saboda haka wannan ita ce tafi dacewa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnan waɗannan magabata. Amma waɗanda akwai mafi sauƙi, mafi sauƙi shine kai bina'i mutlaq, kawai ka gina. Ka samu raka'a biyu tare da liman, in yayi sallama kawai ka ɗauka wannan shine farkon sallarka. Kamar raka'a biyun da ake Fatiha da sura ita ka samu. Saboda haka in yayi sallama sai ka tashi kawai sai ka karanta, kawo raka'a biyun ƙarshe da Fatiha a asirce, ba karanta sura. Shine albina mutlaqan. Kowanne mutum yayi yayi. Kowanne mutum, tunda fahimta ce. Fahimta ce. Fa'atimmu, wannan shine mazhabar ahlul hadith. Su ahlul hadith, malaman hadith. Kamar da Ibn Hajar ya ce, malaman hadith daga cikin mazhabar Shafi'iyya, kamar su Ibn Khuzaima da Ibn al-Munzir da al-Muzani. Mazhaba ta uku kuma ita ce al-qada mutlaqan, ramuwa. Ita ce mazhabar Imam Abu Hanifa. To ita ramuwa za ka yi, saboda haka za ka ɗauka sallar da ka samu tare da liman ita ce ƙarshen sallarka, sai ka koma karama. Karama raka'a farko, kai karatun Fatiha da sura a bayyane, karama ta ka'a ta biyu, kai karatun Fatiha da sura a bayyane, sannan ka zauna kai tahiya. Bambancin, kaga anan yayi daidai da Malikiya. To a bambancin yana kasancewa ne a sallar magariba. A sallar magariba in aka samu sallar raka'a ɗaya, in ka samu raka'a ɗaya a sallar magariba, kaga a mazhabar Imam Malik da Imam Ahmad za ka tashi ka karanta Fatiha da sura a bayyane, sannan ka zauna kai tahiya, domin raka'a ka ce ta biyu, bina'un fil af'al kenan. Sannan ka tashi kai Fatiha da sura, ita ce raka'a ka ta uku. To shi ko Abu Hanifa a wajensa, tunda qada'i za ka yi mutlaqan, in liman yayi sallama sai ka tashi ka karanta Fatiha da sura, ita ce raka'a farko, ba za ka zauna kai tahiya ba. Sannan sai ka tashi kai ta biyu kai tahiya, sai ya zamanto kan cewa tahiya biyu kai a sallah. Amma a mazhabar Malik da Imam Ahmad tahiya uku za ka yi. Kowace raka zai zamanto kowace raka'a kai mata tahiya. Shine bambancin tsakanin Malik da Abu Hanifa anan yake bayyana. Su ka ahlul hadith, in kai wannan kawai sai ka tashi ka karanta Fatiha da sura, shi zai ka karanta Fatiha da sura, ka zauna kai tahiya, sannan ka tashi ka karanta Fatiha a asirce, domin gini kawai za ka yi mutlakan. Na fata an fahimta. Na ƙara wannan maimaita wannan bayanin saboda mutane ana yawan wannan tambaya, saboda wani lokaci mutane sun samu ruɗu, waɗansu suna ganin kan cewar idan ba wannan bina'in kai mutlakan na malaman hadisi ba, jahilci ne, baka da ramuwa ma, baka da sallah. Wannan kuskure ne, domin irin wannan saɓani da muke malamai sun yi shi bisa fahimtar su na hadisi, fahimtar su ne da hadisin fama fatakum fa atimmu, a wata riwayar fama fatakum, fama fatikum, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, a wata riwayar wa ma fatakum faqdu. To kun ga mazhabar Malik ita ce ta hada dukkan riwayoyin guda biyu, fa atimmu a ayyuka, faqdu a karatu. Za a ce mun yi ma malikiya lauyanci ko? Na'am. To sai wannan tambayar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, dan Allah karatun Fatiha a bayan liman a cikin sallar da ake bayyana karatu kamar sallar asuba wajibi ne? Don naji wani malami Ya ce wajibi ne, har ya kawo shaidar hadisin Ubadatu bin Samit, kada ku yi karatu bayan liman sai dai Fatiha. Malam, don Allah ina son ƙarin bayani. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka, amin, na gode. Wannan mas'ala ce da wato saɓani ne mai ƙarfi tsakanin Imam Shafi'i da sauran malamai, musamman sauran malaman da suka ce mamu ma zai yi karatu a cikin sallah, su ne Malik da al-Imam Ahmad. Saɓanin Imam Abu Hanifa wanda yake cewa shi mamu san ba ma ya karatu a cikin sallah. A wajen karatun Fatiha, hadisin Ubadatu bin Samit hakikatan ya nuna cewa kada ku yi karatu a bayan liman sai dai da Fatihatul Kitab. To mafhumin wannan shine kan cewar idan mamu ne kenan dole sai yayi karatun Fatiha. To wannan gaskiya ya ci karo da ayar Alkur'ani da Allah ta'ala yake cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. In an karanta Alkur'ani ku saurari karatun ku yi kawai. An ruwaito daga tabi'ai da yawa suka ce wannan a cikin sallah ne, rana in liman yana karatu a saurara, kada ku yi karatu. Kuma da hadisin Abu Musa al-Ash'ari, inna ma ju'ila radiyallahu anhu, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, a ciki ya zo cewa wa idza qara'a fa ansitu, in yi karatu ku yi shiru. To shi yasa aka ruwaito daga Jabir dan Abdullah yana cewa man kana lahu Imam fa qira'atul imami lahu qira'a. Ita Malik ya dogara da ita, wanda yake da liman to karatun liman karatu ne a gare shi, musamman cewa wazifarsa cewa ya shiru. To iskalin zai zo wajen yadda za a fassara hadisin Ubadatu bin Samit in ma za a yi aiki da shi, yaushe mutum zai karatun Fatiha? Yaushe mutum zai karatun Fatiha? Tunda ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shiru ya ba ma mutane daman su karanta Fatiha a bayansa ba. Shirun da yake yi guda biyu ne, ko afuwan, shirun da yake yi guda uku ne. Shiru na farko yayin da zai du'a'ul istiftah, kamar da ya zo a hadisin Abi Huraira. Shiru na biyu idan ya ce amin kafin numfashinsa ya dawo ya fara karatun sura. Shiru na uku shine yayin da ya gama karatu kafin ya yi ruku, zai ɗan yi shiru, suka ce domin numfashinsa ya dawo kafin ya sunkuya domin ruku. Waɗannan shiru na bayan karatun Fatiha da na bayan karatun sura kafin ruku'u ba zai isa mutum ya karatun Fatiha ba. To shi yasa sai ka ga su Shafi'iyya mazhabarsu shine kan cewa dole mutum ya yi, inda liman yake bayyana karatu dole ya yi da Fatiha, dole ya yi da Fatiha. Saboda haka sai ka ga idan ya shiga cikin sallah, liman yana cewa wala dhalin, a lokacin nan a guje za ka ga mutum yana ta ƙoƙarin sai ya karanta Fatihan nan. To kaga ko to shi ma sai ya faɗa. To shi kaga wannan qat'an ya saba sunna, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kan cewar kana karatu ya zamanto kai ma kana karatu tare da liman, ko musamman umarni shine kan cewa a saurara. Kuma abin da zai nuna kan cewar karatu da Fatiha ɗin ba dole ba ne, karatu da Fatiha ɗin ba dole ba ne ga wanda yake jin karatu, shine idan mutum ya zo ya sami liman, yana zuwa liman ya yi ruku'u, zai tsaya sai ya karanta Fatiha sannan ya je ya bi shi? To ba sallar ba liman ne, ba sallah yake bayan liman ba? To ina karatun Fatiha? Kaga an ɗauke masa. Ba wanda ya saba a wannan sai riwaya da aka rawaito daga Abu Huraira. An ce Imam Bukhari shi ma mazhabarsa kenan, cewa idan ka zo ka samu liman yayi ruku'u, to sai ka karanta Fatiha sannan kai ruku'u, ko za ka rasa raka'a. Amma wannan ba wani da ya riko da ita daga cikin fuqaha'ul amsar da ya riko da wannan riwaya. Kuma musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka ruku faqad man adraka ruku faqad adraka raka'a. Wanda ya samu ruku'u ya samu raka'a. Ko? To in kuwa ya samu raka'a, mafhumin sa shine cewa ko bai karanta Fatiha ba.
Saboda haka in haka ne kuwa Fatiha bata zamanto dole ba. Saboda haka fassara ta wannan hadisin shine wanda yake kada mutum ya karatu a bayan liman sai da Fatiha, bi ma'ana idan baya jin karatun liman. In baya jin karatun liman to yayi karatu amma da Fatiha kawai. Saboda in baya jin karatun liman, wazifarsa da aka ce ne ya sauraro ta faɗa a kansa. To saboda haka sai ya karanta Fatiha. Akan haka za a ɗauki fassarar wannan hadisi, tare da cewa su jumhur kawai sun ce hadisin ya ci karo da Alƙur'ani, kamar yadda ma ra'ayin Sheikh Al-Albani ya ɗauka a cikin wani kaset nasa da aka yi yana munakasha akan wannan matsalar da wani, saboda abin da Alƙur'ani ya ce. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce, don Allah hukuncin bin sallah a gurin da hotel na kusa da harami suka keɓe kamar Darut Tauhid da sauransu, babu laifi ko mutum zai samu cikakken ladan wanda ya bi a cikin harami saboda sun yi connecting da loudspeaker ta harami? Eh, sallar dai ta inganta, amma samun cikakken lada kamar na harami wannan mahallu nazar. Amma sallar ta inganta, saboda ingancin sallah da ake bi a bayan liman ta ginu ne akan yiwuwar bin liman. In zai yiwu ka bi liman saboda kana gani ko kuma kana ji, to bin ka ga liman ya inganta. Ba sai sahu ya sadu ba, a saɓanin ra'ayin Imam Shafi'i. Amma malamai, abin nan, wannan akwai fatawa daga Ri'asatul Haramain akan mas'alar sallar ta inganta, ba su yi riko da ra'ayin Imam Shafi'i ba. Sun yi riko da ra'ayin Imam Malik wanda ya ce mutane za su iya tsayawa a rumfunansu kewaye da masallacin harami, ba sai sun tako sun shiga cikin sahu sun yi sallah ba saboda tsananin zafi. Ya ce babu laifi, duk wanda ya san Makka ya san Makka mai tsananin zafi ce. To kaga ba su shigo cikin sahu ba, amma za su hango sahu ana sallah, suna kantinsu fa, a kantinsu. Haka aka yi wa Malik tambaya. To wannan ne, tunda wannan ita ce ka'idan malamai cewa bin liman yana yiwuwa in kana ji ko kana ganinsa. To kuma yadda tsarin yake, kaga su ba zancen ba su da NEPA. Su ba NEPA gare su ba, wani abu suke da shi ba NEPA ba. Inda NEPA gare su sai mu ce za a ɗauke wuta, ya zama za a, to da NEPA babu zancen ɗauke wuta. To saboda kaga ko an ɗauke Alfurqan, wani lokaci za ka ga ba NEPA, solar ta, generator mu ba automatic ba ne. Saboda haka waɗanda suke a can nesa ko wanda suke sallah daga cikin gidajensu suke bin sallah, kaga in aka ɗauke wuta, kamar jiya muna sallar asuba akan sola. Jiya muna sallar asuba akan sola, sai kawai ta ɗauke. Saboda haka idan akwai waɗanda suke a waje, sai dai su ji an ce "Sami Allahu liman hamida" lokacin da aka tayar da janareta. Sai da aka samu wani waje tukuna ya je tayar da janareta, sannan aka ji karatun. To saboda haka ba za su san an yi ruku'u ba, sai dai su ji an ce "Sami Allahu liman hamida." To amma kaga, kun ga janareta na masallacin Madina, domin mun je, duk wanda ma suka je suka yi yawo aka zaga da su alƙari, kun je duk abin nan ƙarƙashi kun gani ko, za su nuna muku yadda janareto na harami suna can wajen kilomita 10 sha wani abu a kan generators ɗin suke. Amma idan aka ɗauke wuta, a ƙaddara, ba fa a yi, a ƙaddara za a ɗauke. To idan aka ɗauke wuta, abin matuƙar lokacin da zai ɗauka sakan 6. Sakan 6 janareta har ya tashi wuta ta zo. Mu kan san nan mu janareton ma in ya tashi ya yi zafi sannan zai harbo wutar. To su da tashin janareton da harbo wutar sakan 6. Kaga ko sakan 6, ai ko sujada ce, ko sujada liman yake yi, Yake yi kafin ya ɗago ta haka wannan ya halatta. Don haka babu laifi wannan abin da ake, kuma ga fatawa ta malamai da suka yi akan haka. To sai dai ladan zai zamanto daidai ba, ba zai zamanto daidai ba. Dalili shine hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, fifikon da mai yake samu, ya ce wa dalilin wannan kuwa shine anna ahadakum a fi baitihi fa ahsana alwudu, in yayi alwala a gidansa ya kyautata alwala, thumma as-sala la yunhiduhu illa as-sala, la yanhaduhu illa as-sala, ya fita domin sallah, ba abin da ya zaburar da shi ya fita in ba sallah ba. To fa innahu la yahtu khutwatan illa kutibat lahu hasana wa rufi'at lahu daraja wa huttat anhu khati'a. Ba zai taki ɗaya ba face an ɗaukaka darajarsa, an rubuta masa kyakkyawa, an ɗaukaka darajarsa, an share masa mummuna. Sannan wala yazalu fi salah ma dama yamshi, ma damat salatu tahbisuhu. To ba zai gushe ba yana cikin sallah matsawar sallah ita ce ta tsare shi. To kaga wannan tafiyar da zai fitowar da zai yi daga gida da tafiyar da zai yi har ya je masallaci, kuma ya zamanto ya zauna yana jiran sallah, to wannan duk shine ya sanya sallarsa ta samu wannan falalar. To haka ko wanda ya shiga Darut Tauhid ya wannan duk yana da wannan. To sai dai in ya ce wannan wajen da aka yi masallacin ne, to mun san ko wannan ba masallaci ba ne. Ko masallaci zai ɗauki hukuncin masallaci? Yanzu za a ce mai janaba ba zai shiga nan wajen ba? Eh, ko kuma mai itikafi zai iya itikafi a nan wajen, ya zama ya itikafi a Masjidil Haram? Ba masallaci ba ne, ba zai ɗauki hukuncin masallaci ba. Amma dai ya zamanto tabi'i ga masallaci wajen sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta ƙarshe: sau da yamma hukumar haraji kan tuhumi kamfani da rashin biyan haraji yadda ya kamata, sannan su sanya tara. Idan aka nemi a rage tarar ko a sasanta, sukan nemi a basu wani kaso a hannu, wato cash, sannan a biya sauran a asusun gwamnati. Idan mutum ya shiga irin wannan hali, me zai yi domin ya kubuta daga laifin cin hanci da rashawa a wajen Allah? Alhali idan ya ƙi biyan kuɗin hannun, za a iya ƙara masa tara ko a cutar da harkokinsa. Wallahi wannan tambayar akwai wani accountant da ya tambaye ni, ta ɗaure min kai, na kasa bashi amsa. Amma dai cin hanci da rashawa haramun ne. Sai dai shi abin da yake faɗa, abin da ya sa wato ya zamanto cewa ba za a iya bashi, ba za a iya hukunci da cewa wannan cin hanci da rashawa ba ne. Wani lokaci su masu lissafin harajin wato ba ka'ida suke bi ba, kintata kawai za su saka maka, ya zamanto wato sun yi maka haka ne don su zalunce ka, su ɓamɓari kuɗi a hannunka, ba don wannan haƙƙi ba ne. To a cikin irin wannan, idan ya zamanto cewar sun ce a ba da wani kuɗi cash, wani kuɗi kuma a sama gwamnati, kuma daga dukkan alama ka fahimci cewa na gwamnatin shine na haƙiƙa, na cash ɗin nasu ne, to ya za a ɗauki wannan babin al'aklu bi shafa'a, cewa wanda ya zamanto kan cewa an tawaye masa haƙƙi, ko na dukiya, ko na mutunci, ko na rai, ko na lafiya, an nemi sai ya ba da wani abu, in ya bayar, shi bayar an yi masa ruksa, wanda ya karɓa shine ya ci haram, ya zamanto ya yi aklu bi shafa'a, ya ci dukiya don ya yi ci da ceto. To za a ɗauke shi ta wannan babin, ko kawai za a ɗauke shi umuman ta babin, wato za a ɗauke shi ta babin cin hanci da rashawa, musamman a waje wanda yake ba hukuma ce adila ba? Idan hukuma ce adila wadda ta tsaya akan bin gaskiya, to a nan wajen tabbas ƙaulan wahidan wannan bai halatta ba. Amma yayin da ya zamanto kan cewa hukuma ce wadda take ba za a iya cewa adila ce 100% ba, definitely ma ba adila ba ce, sai dai abin nan ta'arifu wa tunkir, wata ran ai adalcin, sau da yawa a yi zalincin. To a cikin irin wannan Mutum za a ɗauke shi ta babin aklu bi shafa'a, to gaskiya ba zan iya wannan fatawar ba akan wannan. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah muna roƙonka, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yafe kurakuranmu. Akwai ɗan uwanmu da ake masa laƙabi da Sufi Dattijo, ya samu karaya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka tayar masa da karayarsa. Akwai mai neman addu'a akan wani muhimmin al'amari da ya taso masa, muna roƙonka Allah ka biya masa buƙatarsa. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a, Allah ya ci gaba da bashi kariya, ya biya masa buƙatunsa. Akwai ɗan uwanmu Professor Abdullahi Sale Pakistan, matarsa ta rasu jiya da daddare, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomata, Allah ka kyauta bayanta, Allah ka ɗaukaka darajarta. Akwai Alhaji Mustapha na Sarkin Yaƙi a Kayayan Mafara, shi ma mahaifiyarsa ta rasu yau kwana 4, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomata, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka kyauta bayanta. Akwai 'yan uwanmu waɗanda yake ba su da lafiya masu neman addu'a, Allah ka ba su lafiya. Akwai masu yawan abubuwa da suke damunsu a cikin rayuwarsu, a cikin bacci da sauransu, Allah ka yaye musu. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu shugabanni nagari. Akwai wanda ya shiga cikin wata damuwa akan sha'anin harkokinsa, akan sha'anin harkar rayuwarsa, muna roƙonka Allah ka sanya masa mafita daga gare ka, Allah ka kawo masa abin da zai warware masa mas'alarsa. Allah kai ne mai shi mai iko bisa komai, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.